Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Naziru Muhammad Taska. Insha Allah zan yi magana ne akan haɗin ingantaccen maganinmu wanda yake na sanyin mara, bi ma'ana magani na toilet infection wanda muke saida shi. Mun haɗa shi bisa haɗi mafi inganci. Wannan magani yana da magunguna ko yana magance matsaloli kamar haka. Matsala na farko, yana magance matsala na ciwon mara ga mace wanda take fama da ciwon mara, in ma lokacin al'ada ko haka kawai maran take ciwo. Insha Allahu wannan magani yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala da ikon Allah. Har ma da namijin da yake fama da matsala na ciwon mara, shi ma in yana amfani da wannan magani namu yana da tasiri sosai wajen flushing out, wajen wanko dukkanin wani datti da ke kwance a marar shi wanda ke haifar masa da wannan matsala insha Allah. Haka matsala na biyu, yana magance matsala na zafin fitsari. Wanda ke yin fitsari, lokacin fitar fitsari yana jin zafi, yana jin zafi ko ciwo, insha Allahu in yana amfani da wannan magani namu shi ma yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ainihin zafin fitsari ko jin zafi lokacin fitar fitsari. Haka matsala na uku, yana magance matsala na fitsari da jini ga waɗanda suke samun jini lokacin fitsari, ko in sun je yin fitsari sai su ringa yin fitsarin jini. Insha Allahu yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala wanda a yare wani lokaci muna cewa da matsalan tsargiya. Insha Allahu yana magance wannan matsala. Wannan haɗaɗɗen magani namu insha Allah yana da tasiri sosai akan matsala na huɗu, shine ƙanƙancewar gaba na ɗa namiji. Namijin da ke samun matsala na ƙanƙancewar gaba, insha Allahu wannan magani namu yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ƙanƙancewar gaba ko ƙanƙancewar al'aura na ɗa namiji. Haka wannan magani namu yana da tasiri sosai wajen magance matsala na fitar farin ruwa daga gaban mace ko gaban ɗa namiji wanda matsala na infection ya haifar. Insha Allahu in ana amfani da shi yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na fitar farin ruwa. Haka ga waɗanda suke fama da ainihin ƙaiƙayin gaba, su ma in Allah ya yarda in suka yi amfani da wannan magani namu za su yaba da ikon Allah. In aka yi amfani da shi yana magance matsala na ainihin ƙaiƙayin gaba. Haka waɗanda suke fama da matsala na ƙurajen gaba, mace ko namiji wanda ƙuraje ya feso mata a gabanta, in tana amfani da wannan magani za a samu waraka da ikon Allah. Ko kuma ɗa namijin da ƙuraje ya feso masa akan al'aurarsa, kan kaciyarsa, to shi ma insha Allahu in yana amfani da wannan magani za a samu waraka insha Allahu ta'ala. Haka waɗanda suke fama da matsala na matan da suke fama da matsala na rikicin al'ada, al'ada tana mata wasa, tana rikice mata, ta zo ta ƙi ɗaukewa ko kuma ta ƙi zuwa gaba ɗaya, insha Allah to wannan yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala insha Allahu in dai an yi amfani da wannan magani. Sannan wannan ingantaccen magani namu yana da tasiri sosai wajen magance matsala na sur'atul ƙasaf ko sur'atul inzal, shine saurin kawowa lokacin saduwa. Namijin da yake samun saurin kawowa da ya fara kusanci da iyalinsa nan da nan sai ya biya buƙatar shi. So insha Allahu shi ma in yayi amfani da wannan magani ana samun waraka daga wannan matsalar insha Allahu ta'ala. Haka ga waɗanda suke matan da suke fama da matsala na jin zafi lokacin da mazajen suke saduwa da su sai su ringa samun jin zafi, su ma insha Allahu in sun yi amfani da wannan magani ana samun waraka daga wannan matsala na jin zafi lokacin saduwa da ikon Allah. Haka mace ko namijin da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awa ko ƙarancin sha'awa, shi ma in an yi amfani da wannan magani ana samun waraka daga wannan matsala. Sabida haka sai a yi amfani da wannan magani a jarraba, insha Allahu za a samu waraka insha Allahu. Haka waɗanda suke fama da matsala na ƙarancin maniyyi, namijin da ke fama da matsala na ƙarancin maniyyi, shi ma in yana amfani da wannan magani za a samu improvement, za a samu canji akan wannan matsala insha Allahu ta'ala. Haka matsala na gaba, matan da suke samun matsala na rashin haihuwa sakamakon ciwon sanyi, su ma insha Allahu in sun yi amfani da wannan magani namu Insha Allahu yana da tasiri sosai wajen magance dukkanin wata matsaloli da ta haifar da matsala na rashin samun juna biyu. Juna biyun baya zama ne, ko kuma kwata-kwata in an samu yana lalacewa, ko kuma baya shiga. Insha Allahu yana da tasiri sosai wajen magance waɗannan matsaloli da amincewar Allah Subhanahu wa ta'ala. Haka waɗanda suke samun matsala na ƙaiƙayin jiki ko ƙaiƙayin kunne ko ƙaiƙayin ido, su ma duka wannan matsala ne na abin da ya shafi matsala na sanyi. Insha Allahu in suna amfani da maganinmu, ko mu ce in suka yi amfani da ingantaccen maganinmu, za a samu waraka akan wannan matsala. Don haka dai kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku tuntuɓe mu ta kan lambobinmu da za su zo akan wannan bidiyo. Insha Allah muna tura magani ko ina a faɗin Najeriya, ba iya Najeriya ba, har ma da ƙasashen waje kamar ƙasar Nijar, ƙasar Kamaru, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Libya, ƙasar Algeria, ƙasar ainihin Benin da sauran ƙasashen ma da ba mu ambata ba. Insha Allahu muna tura magungunanmu. Da zarar cinikinmu ya faɗa da kai, za mu tura maka da maganinka har yanda kake, kuma insha Allahu za a samu waraka ta sashin lalurar da take damunka, insha Allahu ta'ala. Sabida haka sai an gwada an jaraba akan san na ƙwarai insha Allah.